Sunana Muhammad Sani Nuhu.
Me matsayinka?
Ni ne président ɗin bureau de vote G.
Na to, kana iya ba mu a taƙaice yaya zaɓen nan ya wakana?
Eh to, zaɓe dai ya soma da kyau. Mun buɗe ɗakin zaɓe, mun saka komai da komai. Zaɓe dai ya soma da kyau, ba mu da wayansu matsala tun daga somi. Kuma parti na nan représenté. Sun turo mutanensu suna nan représenté. Komai kayan aiki na nan. An soma da kyau, har yanzu dai ba mu samu wani matsala ba. Komai na wucewa da kyau.
Yaya ka ga fitowar jama'a a bana?
Eh to, da yake safiya ne, jama'a suna dai zuwa kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. In kuma har iya, don daga ƙarfe 8 ake buɗe har ƙarfe 6. Yanzu kuma kun ga safiya ne, amma mutane na zuwa dai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya suna zuwa.
Akwai tsammanin cewa mutane za su hito a nan gaba sosai?
Eh, mutane za su fito, da yake mun ga ana ruwa ne, kila shi sa mutane suka yi lattin wato fitowa. Shi sa ba su fito ba. Don yawancin kila in ruwan nan ya tsaya, mutane za su fito. Amma mutane kan an soma zaɓe.
Komi ya yi, ba a samu matsala ko guda ba?
Eh, pour le moment ba mu samu matsala ba.
Yaushe ake jiran a samu sakamakon zaɓe a tunaninku?
Sakamako yanzu dai in mun so da aka soma ƙarfe 8, ƙarfe 6 za a rufe. To yanzu an rufe ƙarfe 6, yanzu sai mu kai duk kaya da procès-verbal can ELECAM. To su za mu yi acheminer can. To aikin mu kenan.